Me kenan?
A'a, ba yanzu ba saboda ba na so mai gaggawa a cikin lamarin.
Zuwa yaushe?
Ke dai ki bari, ba na so mai gaggawa, zan sanar da ki, amma ba yanzu ba.
Shikenan Sakina.
Ok. Shi ne yake ƙara kiran ki?
Ne ba zan ɗaga ba.
Sun yi mata zaɓin ransu, ba su tunanin
Sadiq, ka rabu da ni, ka yi haƙuri, na ce ba na son ka. Iyayena su suka haɗa ni da kai, ni ba na son ka, ban taɓa son ka ko na saƙon ɗaya ba. In ko baka janye ƙudurinka a kaina ba, in har ka bari an yi auren nan, in na shiga gidanka, ka tabbatar za ka shiga cikin kuncin rayuwar da baka taɓa shiga a rayuwarka ba. Ni akwai wanda nake so, muna soyayya da shi, kuma ina son sa, ba zan daina son sa ba. Don Allah, na roke ka, ka nemi wata. Ni dai ba na son ka, ba na son ka, na ce ba na son ka, ka rabu da ni.
Na san ba sai na ce maka komai ba. Takardar da Asiya ta bani in kawo maka, na san ta isar maka da saƙo.
Haka ne.
Kai in ban da kai, wallahi inda ni ce da tun na daɗe da kashe ka.
Ta tuni kin daɗe da kashe ni.
Ko kaɗan fa baka damu ba, saboda baka gane abin da hakan yake nufi ba. Nema ba suke su mai da ni kamar jaka a cikin gidan nan. Ni kenan na gyara nan, na share can, na wanke nan. Ni kenan na sauke wannan abincin, na ɗaura wannan. Ba ni da wani aiki sai girki a gidan nan, ko kuma ku fita abin ku gun aiki ku dawo ku kwashi abinci.
Eh? Yanzu aikin da aka samo wa Zaliha shine matsala? Ya ke so a yanzu soke a soke aikin nata? Ko ya? Eh? In dai magana girki ne, ki dinga yi da rana, ita in yaso in ta dawo da daddare sai ta yi. Shikenan magana ai ta wuce.
Gaskiya to ba zai yi ba. Ni ma aikin nan kawai zaka sama min. Kawai gobe ka ɗibi takarduna, in zaka fita ka fita da su, ka sama min aiki.
Aiki ba ni na sama mata ba. Bashir ne ya samo, idan kuma kina so a roƙe shi sai a roƙe shi inda hali ya samu miki. Amma ni wannan abin ya bani mamaki. Yanzu kina nufin wai kina bakin ciki kenan da aikin da ta samu ko kuma me? Shikenan, kuma dai menene? Ki shawara, ni dai bacci zan yi. Dan na ga ina da abin yi, dan na ga ke kamar baki da aikin yi illa ki sa ido akan rayuwar wasu.
Wallahi ina gaya miki ƙawata, kin san me? Ni fa abin ya bani mamaki fa, na tsorata.
Eh? Ni in tambaye ki mana. Ya kuka yi da shi ne kika ba shi wasiƙa?
Ai in gaya miki, da na bashi wasiƙan nan ya karanta.
Eh.
Maimakon ya sa ya tsorata, in gaya miki abin ma sai daɗa ƙara ƙarfafa mai gwiwa. Har da cewa shi duk maganar da zaki gaya mai ba za ta taɓa damun shi ba.
Haka ya ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakina, anya mutumin nan bai da wani mugun nufi a kaina?
Ke dai bari kawai, abin nan ne wallahi yana bani tsoro.
Ai gaskiya wallahi har tsoron shi nake.
Sun yi mata zaɓin ransu, ba su tunanin abin da za ya faru. Ko da za ta rasa ranta a nufinsu, aurenta da shi ba za su fasa ba. Aurenta da shi ba za su fasa ba.
Assalamu alaikum, amarya ba kya laifi, ko kin kashe ɗan masu gida. Amarya kin sha kyau.
Ta Allah rufe min baki, wa ya tambaye ka? Ina ruwanka da kyau na?
Ha, dole da ruwa na mana. Ya ma za ki ce ina ruwa na da kyanki bayan a kowace amarya kyanta daban yake.
Kowane namiji yana farin ciki a daren aurensa, amma kai baƙin ciki da kunci za ka shiga.
Ha, gaskiya ba zan shiga baƙin ciki da ƙunci ba. Ki dubi yadda kika rangaɗa jan baki, kika shafa hoda ta miki kyau. Ni ai ban san ma haka kike da kyau ba. Sai yanzu da na ganki wannan ya tabbatar min da cewa kina masifar sona.
Wa ya ce maka ina son ka? Ya ce maka ba na son ka. Maye kawai. Kai ba kalan namijin da nake so na aura ba. Jibi ka je ka sa wasu manyan kaya. To ni ba kai nake so ba, kuma ba zan taɓa son ka ba.
Na miki kyau ko?
Zaɓin iyaye ba zaɓin ranta ne ba.
A'a, ki tsaya mana ki ji. A'a.
Zaɓin iyaye
Ya koma da falo ne.
Shi zaɓin iyaye idan aka yi shi yana da amfani. Wani sa'in idan akasi ya shigo kuma ba shi da amfani. Sun yi mata zaɓin ransu ba su tunanin abin da
Haba amarya. Ya za a yi saboda Allah in miki wannan cefane haka in kawo miki a matsayinki na matata kuma ki banna a cikin ɗaki ki gudo falo. Kin dawo falon kuma kin ɗau fulo kin kwanta a falo, hakan ai ba daidai ba ne.
Ni na ce ka siyo min? Ba na buƙatar abin da ka kawo min. Me yasa na fito falo ka sake ka biyo ni? Ba shi kake bi na ne?
Ba dole ba ne, amma yanzu maganar so ko rashin so ai bata taso ba. Tunda dai yanzu an yi aure sai haƙuri, kuma ai haƙuri za mu yi mu zauna, wata ran ki mun laifi, wata ran ni ma in miki laifi.
Na ce maka ba na son ka maye kawai, ba na son ka, dole ne ka rabu da ni mana.
Ni kuma ina son ki ɗan gyara ƙafar ki lafiya.
In ka dawo nan ciki zan koma.
Ki haƙuri kar ki mun haka.
Gara maka ka kusance ni, wallahi in ka kusance ni zan maka illa.
A'a, bari ki yi haƙuri ki bar ni in dawo.
Shi zaɓin iyaye idan aka yi shi yana da amfani.
Shikenan, bari na koma cikin.
Wani sa'in idan akasi ya shigo kuma ba shi da amfani. Sun yi mata zaɓin ransu ba su tunanin abin da za ya faru. Ko da za ta rasa ranta a nufinsu.
Ƙawata kenan amarya. Ana ta shan amarci, kin ganni nan sauri nake tai in zo ki bani labarin ya amarcin naku ya kasance jiya.
Wani amarci? Mutumin da ya ga tashin hankalin da bai taɓa ganin shi a rayuwar shi ba.
To,
Na tawo mishi da hankali da jiya da daddare ya kasa bacci, shi ba bacci ni ba bacci, har gari ya waye a cikin tashin hankali nake.
tare da kika mai haka. Ai ni shawarar da zan baki ma, tashin hankali yanzu ya fara gani a cikin gidan nan. Na yau daban na gobe daban. Ai ko wani ɗan uwan shi ne ya tako ya zo cikin gidan nan, ki shimfiɗa mai sabon tabarmar rashin mutunci.
Ke ƙawata, kamar baki san ni ba?
Ba
Ni ce fa. Wallahi yanzu na buɗe shafin littafin rashin mutunci kala-kala.
ai ki buɗe mai shi ɗaya bayan ɗaya, ba dai shi ya ce na ce ba maye.
A'a, to bari kawai ai zai ji kanshi, wallahi ba zai.
Ba komai. Amarya amarya.
Bari kawai na gaya miki. To mu je kicin ko? Je ɗan baki wani abu ci.
To shi kenan ma.
Shi zaɓin iyaye idan aka yi shi yana da amfani. Wani sa'in idan akasi ya shigo kuma ba shi da
Amarya, na kula da ke fa kullum idan na yi sallama amsa sallama ki tsaki ne. Kin gani da amini na, ai ya kamata a ce kin saki kin amsa sallama.
Na san wannan harare-hararen da kike yi ne kawai rashin zuwa na da ban yi ba ne tun da aka yi biki. Abin da nake so da ke, ki yi haƙuri ko amarya?
Yanzu dai ba daga nan ba, tashi ki kawo mai ruwa mai sanyi.
Ruwa? Ruwa zan kawo muku? To ku jira ruwan.
Ka san yanayinta, sai dai ka ta haƙuri da yanayin maganar take da kuma yanayin amsa sallama. Haka ji ko sun ka mata sallama ya dai ta yi tsaki. Ka san mutane yanzu ba dabba suke kiwo, mutum suke kiwo, sai su ce ai gashi nan amininsa ne amma kuma ya ƙi ya je gidansa. Tashi ka kawo kofi ɗaya ne. Ke? Wannan wani irin wulaƙanci ne? Ya za in ce ki kama mutum ruwa, ruwa dai duk ruwa ki ai kya ba shi ruwa dai da zai sha.
Wulaƙanci? Baka san mahaukaciya ka auro cikin gidanka ba ne? To kaɗan daga cikin haukan da zan maka kenan.
Hauka? Hauka?
Kai, amma ni ban taɓa tsammanin wannan daga gare ki ba, na zata wasa kike yi. Ki har yanzu baki canza halinki ba? Tuntuni ni na sha baka shawara akan wannan abin da take yi. Na gaya ma yarinyar nan ba san ka take ba, gashi nan da ka zuwa.
To munafuki, a tashi a tafi. Sai a tashi.
Munafiki, munafiki, munafukai dai, kuma da kai ba za ki ƙara ganin ƙafata a gidan nan. In ka ƙi ji ka ƙi gani.
Can ku karata. Ni zan ba ku ruwa. Yaushe ka ci abinci a gidan maka ka kwaso wani abu?
Zaɓin iyaye ba zaɓin ranta ne ba.
A tsaya mana, tsaya ka ji. Allah ya haƙuri. Wallahi, wallahi ni na san za ta iya aikata fiye da haka, kai haƙuri.
Na ce dai ka zo ne saboda mutane a kau da idansu akan magana, don Allah ka yi haƙuri.
Tun farko na gaya ma ba san ka take yi ba. Ka haƙura, ka haƙura, ka ƙi ji. Gashi nan ka jawo ta mun wulaƙanci, amma ba wani abu ne. Ba laifin ta ba ne, laifin ka ne. In Allah da ni da kai ko ta nan anguwar ma ba zan sake bi ban Allah.
Ka yi haƙuri, ba wai haka ba. Ka yi haƙuri, na man na riga na san za ta aikata haka, shi isa nake gaya maka ka zo dai gidan na dai mu kau da idan mutane.
A to wani irin haƙuri. Kai. Allah ka taimaka ni.
A ka tsaya ka ji mana a. A yarinyar nan.
Zaɓin iyaye ba zaɓin ranta ne ba. Zaɓin iyaye ba zaɓin ranta ne ba. Zaɓin iyaye ba zaɓin ranta ne ba. Zaɓin iyaye ba zaɓin ranta ne ba.
Hello? Sagir. Hasiya ce. Har ka goge namba ta. Don Allah Sagir, manta da maganan auren nan.
Da amfani sun yi mata zaɓin ransu.
Don Allah manta da maganan auren nan. Ni auren nan ba a gabana yake ba. Ni ba wannan ba. Ina son ganin ka. Don Allah rabu da shi. Kawai ina son ganin ka kuma gobe gobe nake son ganin ka. Eh, Sakina ta san gidan ai. Sai ta kwatanta maka. To, ina jiran ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amarya ba kya laifi. Tashi ki je ki kawo min abinci ko? Ya da uban tsaki na yi sallama baki amsa ba, kuma yanzu na zo na zauna sai ki dafka wannan uban tsaki. So, yanzu dai abin da yake faruwa tashi ki je ki kawo min abinci, yunwa nake ji.
Lokacin da ka fita daga gidan nan ka ajiye mai aiki a gidan nan ko kuku, in ka dawo ka so ka tambayi abinci.
Ban ajiye kuku ba, amma na san na ajiye matata wadda aljanna take ƙasan ƙafata. Kin ga ko idan kina neman ki shiga aljanna ya zama miki layalai, ya zama miki dole ki dafa don ki shiga aljanna.
To ba a dafa ba, sai ka shiga kicin ɗin ka je ka girka da kanka.
A'a, ba ki koya min ba, ai da kin koya min da sai in shiga in dafa ai ko.
Kai mutumin nan da renin hankali.
To ina jira da hoki kawo min. Amma fa kar ki sa gishiri fa, kin san ba na so.
Iye shi zaɓin iyaye idan aka yi shi yana da amfani. Wani sa'in idan aka ya shigo kuma ba shi da amfani. Sun yi mata zaɓin
Kin ji zancen ƙawata.
Ai shi yasa nake son ki ƙawata, wallahi kin burge ni.
da za ya faru.
Ai dole ki ce kina son ta, munafuka annamimiya. Muna zaman mu libis labi lafiya ko makwabtan mu ba su taɓa jin kanmu da matata ba, amma kin zo kina zuga ta. Ni tunda na ga ta canja min, tunda na ga ta canja min na rasa gane kanta, na rasa fahimtar me yake faruwa, na san ashe kike zuwa gidan nan.
In ba maita ba to ka sake ta mana.
Ka ji ikon Allah, in sake ta ta da irin ki kenan ta koma gida. Wallahi baki isa ba munafuka, ba zan sake ta ba. Tana so na, ina son ta, dole mu ci gaba da soyayyar mu a cikin gidan nan. Ke kuma barin gaya miki wani abu, in kika yi wasa duk sai na feffella miki mariya nan wajen.
Wa yake son ka? Allah ya sauwaƙe. Ni na ce maka ina son ka? Ni ba ɗauke ka a matsayin miji ba a gare ni. Haba, ka bar ni mana, dole ne.
Ba dole ba ne, amma abin da nake so ki sani, ke Daga yau sai yau ki sa ƙafa ki fita a gidan nan. Idan kuma na ƙara ganin ƙafa ki a gidan nan sai na miki.
Sakina ce ta bar gidan nan? Wallahi Sakina kowane rana sai ta zo gidan nan, bari in gaya maka. Ya za ta ce ƙawata ta bar gidan nan?
Ke kuma kina ji tunda dai wannan abin na fahimci ziga ne, shikenan daga yau ki dawo min biyayya. Daman baki taɓa min biyayya ba. Yanzu zo mu shiga ɗaki in rubuta miki cek na 10,000.
Sai ka zo.
Me yi hirar mu a nan ki? Kawai munafuka ta zo ta ziga min mata, kina min biyayya daidai gwargwado, ashe daman ziga ne. Sai yanzu na gane.
Kai, wai ya zan yi da mutumin nan ne? Kai, kai, wannan naci.
Wa Asiya, ni bara na zo na wuce saboda zo na yi kan mai gidan ke da ya tarar da ni ko?
Haba, da wuri haka, Sagir?
Eh, a dole in yi sauri. Kin fa san nan ba gidana ba ne. Wanda in zo in tafi kan mai gidan ki ya zo ya tarar da ni.
Tsoron shi kake ji?
Ba dole in ji tsoronsa ba. Me haɗi na da shi?
Kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru.
Salam.
Kin ga abin da nake gaya miki ko?
To menene?
Kin gane, bara in zo in tafi kawai.
Ka cika tsoro wallahi.
Kar ki damu, kawai za mu yi wa.
Zaɓin iyaye ne ba zaɓin ranta ne ba. Zaɓin iyaye ba zaɓin ranta ne ba. Zaɓin iyaye ba zaɓin ranta ne ba.
Yanzu ke kina ganin abin da kika yi kin kyauta, kin taimaki kanki, kin wa kanki adalci.
To, an ce maka me muka aikata? Abokina ne fa.
Abokinki ya wuce tsakar gidana, ya wuce falona, har kan gadona, ki ce min kuma abokinki ne.
To lesin muke yi.
Haka ni ko na ga lesson. Lesson a bedroom ko?
Faɗi duk abin da za ka faɗa. Ni dai na san lesin muke yi, ba abin da muka aikata.
Ba ai ba zan iya ɗaukan mataki in yi fata-fata da ke ba ne, in tattaka kanki, in ɗau mummunan mataki a kanki. A'a, kawai na rabu da ke ne darajar mahaifinki. Amma akwai lokacin da zan manta da hakan, ki gaya za mu ƙare.
Darajan babana? Sai me? Ha'a, ka ɗau matakin mana, ai matakin nake so ka ɗauka. Ka gagara ɗaukan mataki tun baka aure ni ba, ina son ka ɗau mataki a kaina, amma ka kasa har yanzu. Ka ɗauka zan ji tsoro ne in ka ce za ka ɗau mataki a kaina? Tafi nono fari. Sai me? Ha'a.
Ba zan taɓa ɗauka a lokacin da kike so in ɗauka ba, sai lokacin da ba kya so zan ɗauka.
Zaɓin iyaye ba zaɓin ranta ne ba. Zaɓin iyaye ba zaɓin ranta ne.
Sadiq. Bismillah. Sadiq, abin da ya sa na kira ka nan yanzu, wata shawara ce wacce na yanke kuma nake ganin cewa za ta yi min amfani kuma za ta yi maka amfani. Sadiq, na san duk irin matsalar da ke tattare da kai a gidan zamantakewarka da Asiya. Na yi muku shiru ne kawai, na sa muku ido don ina ganin cewa abin za ta sauya. Sai gashi kuma har yanzu al'amari bai sauya ba. A dalilin haka nake so in baka wata shawara da nake ganin za ta amfane ka, za ta amfane ni. Shawarar ita ce, Sadiq, ina so ka auri Sakina.
Sakina baba, ƙawar Asiya ce.
Ƙwarai da gaske. Abin da sa nake so ka auri Sakina kuwa shine, ina ganin cewa idan har ka aure ta za ka samu waraka daga cikin matsalolin da kake da su a gidanka. Saboda kar ka manta, Hausawa sun ce abin da babba yana daga zaune ya hango, yaro ko ya hau bishiyar rimi ba zai hango.
Haka ne to baba, na gode. Allah ya saka da alkhairi, kuma insha Allahu zan yi shawara da yadda ake ciki zan gaya.
Shawara ce kuma na ji daɗi da ka ɗauka. Ina fata dai ranka bai ɓaci ba.
Wallahi bai ɓaci ba. Ba damuwa, na gode, na gode.
Madam, wallahi jiya mun haɗu da mahaifin Asiya, kuma mun yi magana da shi, magana ta fahimta sosai sosai, kuma ya tabbatar min da shi mutum ne mai dattako. Har ma ya yanke shawarar cewa ya san duk abin da yake faruwa a gidana don ya san halin 'yarsa, saboda haka ya yanke shawarar na ƙara aure.
Akan me? Akan kuma wani dalili saboda Allah?
Ya kake cewa saboda me ko kuma akan wani dalili bayan kai ma ka san me take min? Kuma shi ya yanke magana ma ya ce 'yarsa ce, ya san abin da in aka ce za ta yi zai ce eh halinta ne, ya san kuma abin da in aka ce za ta yi zai ce ba halinta ba ne.
Eh to haka ne, gaskiya yarinyar nan ba ta da mutunci, amma fa ka yi haƙuri matarka ce.
Kuma ya ce min ya yarda in auri Sakina. Ƙawar Asiya.
Wayannan iyayen ba ƙaramin iyaye ba ne wanda suka san dattako suka san mutunci. Inda ana dacen iyaye irin wayannan ai da an zauna lafiya a zamantakewa na aure. Eh gaskiya to na ji daɗin wannan batun da ka gaya mu. Ni zan baka ƙarfin gwiwa sosai mu je in raka ka duk gurin yarinyar da kake so in raka ka.
Yawwa, yanzu na ji batu, kuma na gode da kai ma ka bani ƙwarin gwiwa akan hakan, saboda ni dai daga gani wallahi da ɗa zan yi tunda halinta kenan, wataƙila Allah zai sa ta gyara. Na ji daɗi, ya kamata mu shiga da gaskiya mai shi sa na ce mu tsaya a nan.
Ai da ba dan ba, da ba dan ba da na ce mata tsinanniya amma ba zan faɗa ba.
Baka sani ba da muka je asibitin nan. Kana ji mijina? Ina baka labari. Yau da muka je asibiti. Kaga abubuwan da mata suke yi? Kai ka
Ina jin Bashir ne, bari mu gana da shi.
A'a wallahi ba zai yiwu ba. A'a a'a. Ina sa ka?
Zan je ne wai mu magana da shi. Na ga ya zo ina jin akwai abin da ke so.
Ba zai yiwu ba. Idan matarsa bata damu da shi ba, ni na damu da kai. Ya za a iya zo ya tsaya a bakin ƙofa yana kwaɗa maka kira? To me za ka mishi?
Kin san dan uwa mun riga mun shaƙu, kuma da yake ina jin yau gaba ɗaya ba mu haɗu ba. Abin da yasa kenan ya zo.
Kwa haɗu da safe. A'a ba na so. In dai maganan ganawa ne yayi haƙuri da safe kwa gana an kun haɗu. A'a.
To shikenan, kasa kasa da mulki, bari mishi magana ko da daga nan ne.
Yi masa, eh yi masa. Na yi shirin yi masa.
A Bashir. Kaɗan ya haƙuri Allah sai gobe da safe ko ma haɗu.
To shikenan.
Eh, ina fata ba da matsala dai.
A ba damuwa.
Ka gani? Idan matar shi ba ta buƙatansa a kusa da ita, ni ina buƙatan ka a kusa da ni. Ha, ka ji fa. Ina baka labari, kana ji? Shi ke zan gaya maka. Ah!
Mama, mun je jiya ni da abokina wajen Sakina, kuma ta amince da abin da muka je mata da shi.
To masha Allah, na yi matuƙar farin ciki da abin da kai mun. Na baka umarni kuma ka bi, kuma ga dukkan alamu za a yi nasara a wannan tafiya.
Gaskiya na gode sosai.
Na gode maka, kuma ni Alhaji Sani ina mai tabbatar maka da cewa zan tsaya maka 100% ga cewa har an yi wannan aure. Ba ka da damuwa.
Na gode sosai Alhaji, Allah ya ƙara arziki.
Kwantar da hankalinka.
Na ce zan tafi wajen aiki.
Oh, yana da kyau. Eh, yana da kyau.
To sai an jima.
To shi kenan. To sai an jima.
Iye shi zaɓin iyaye idan aka yi shi yana da amfani. Wani sa'in idan akasi ya shigo kuma ba shi da amfani.
Yanzu mun kai minti 5, zafi ya sa har na tuɓe babbar rigata. Ina ce miki ki zauna kin ƙi ki zauna. Ki zauna mana don Allah uwar gida.
Ka faɗi duk abin da za ka faɗa, ina jin ka.
To ni abin da yake ban mamaki wannan idanuwa naki na ga sun cicciku, mutumin da ba kya so kike kora kike me ruwanki da wani kishi a kansa? A ni wallahi ba zan yi kuka akan wadda ba na so ba, kin ga in ni ne ba na son ki. Na rantse miki da Allah ba zan yi kuka. In yi kukan me? Ka yi auren ka ka zo ka shige da ita mana ku ƙarar can dai ni daman ba na son ka. To shikenan tunda dai yanzu na ga dai kukan da kike so ki na yi na yi da ke kin ki fahimce ni, bari in buɗe miki fuska amarya ki gani, ko ba haka ba, ko kuma in ce bari in buɗe miki fuska abokiyar zamanki. A'a, amars ta ango, ciyawar bakin kasuwa kike, kin saba da hayaniya.
Sanyi kike jibge ƙato amarya, kurkuku kike ajja maza. San banza kike mai sa gidan yari cika, tsufa kike mai sa kilaki na dama ta koma sai da gorar taba. Rugun babban motsi tambari a jiki sama'un jirgin sama ko macen da ke sari ta sanki amarya. A barin dan buɗe.
Wannan ƙawata ce fa Sakina.
Ha, ƙawarki? Ke kika sake mama ta sha, sai me in ƙawarki ce?
Sadiq, shi ne sakan yadda za ka yi min.
Bari ki ji in gaya miki, mun fita a matsayin sahun ƙawaye a yanzu.
Sako daga amarya ta ce a gaya miki yanzu kun fita daga sahun ƙawaye.
Yanzu zama ne za mu yi shi na kishiyoyi da ni da ke a cikin gidan nan.
Amarya ta ce kun dawo sa'o'i, zama na kishi za ku yi.
Sakina, Allah ya isa tsakanina da ke.
Kar ki ƙara jifan min mata da wannan kalma ta Allah isa, ba na so a hirrinki. Tunda na ga abin ya zama da zagi. Amarya, ina ganin a kore ta ku tashi ki bar nan.
Ina Allah ya isa tsakanina da ke.
Dan Allah,
Munafuka kawai, kin cuce ni.
Dan je ki yawa, dan je ki. Kina ji?
Na cuci kaina.
Zaɓin iyaye ba zaɓin ranta ne ba.
To.
Sakina, ina fata kin amince da haka.
Ah to. Ni fa barin gaya ba fa haka nake nufi ba fa. Ni abin da nake nufi ku kasance tare soyayya da ke. Ko?
Ok, kai kana goyon bayan in ci amanar ƙawata kenan aure mijinta.
Kin ga yanzu ni burina in ga ya aure ki, ku kasance a tare a koyaushe, kin ga ko haka shi Allah zai sa hanyar shiryarta. Eh?
Kin gani ni ma fata na kenan, Allah Ubangiji ya sa ki amince da hakan ko?
To haka ne, na amince.
Au, daman kina so kike dariya?
Kin sa har na ji daɗi.
To shikenan, za mu yi waya.
Da shi dai ba da ni ba ko?
Ai ba zan bari ki ba.
Sakina, muna da labarin cewa ke kike ziga Asiya a gida take irin wannan shegantaka da take wa Sadiq ko?
Ni kuma?
Kwarai kuwa. Za ƙarya za mu miki?
Ko da shike ba ma asalin wannan ne ya sa muka kira ki a nan ba. Abin da ya sa muka kira ki, Sakina, shine muna neman wata alfarma daga gare ki. Alfarmar da nake nema shine muna so ki nutsu, ki hankalta, ki karkato da hankalinki, ki auri Sadiq.
Sadiq, gaskiya ni dai ba zan iya wannan alfarmar ba, sai dai a nemi wata.
To sai me in kun aure shi? Bai fi muku rufin asiri ba?
Wato abin da ya sa muka ce ki auri Sadiq ba don wani abu bane shi. Muna ganin a matsayinki na ƙawarta, idan kika aure shi kuka zauna tare za a samu kwanciyar hankali. Ko ba komai, idan ta ga cewa ba ita ɗaya ba ce tana da kishiya, za ta gyara munanan halayenta don ta samu karɓuwar mijinta. Sakina, idan har a matsayinki na ƙawa za ki yi kutun kuɗin ki taimaka wurin ɓata mata aure ko wurin ɓata zamantakewarsu, me zai hana ba za ki yi amfani da wannan dama da na baki don ki gyara zamantakewar auren ƙawarki da ke ba?
To gaskiya sai dai in je in yi shawara da zuciyata in gani.
Eh to, ki je ki shawara. Allah ya sa a shawara mai kyau.
Ki je ki yi tunani.
Hakan bai fi miki ba? Kin fi son ki yi ta yawo zakai-zakai ne a gari? Ai gara ku su je can su karata a gurin Sadiq.
Gaskiya zan so ta. In ta aure shi kin ga shi kenan, in wani abin da take ganin ita ɗaya ce a gidan take mishi, in ta ga tana da kishiya za ta gyara.
Kin ji dalilin da ya sa na auri mijinki.
Wallahi karkiya kike yi Sakina, babana ba zai mun haka ba. To, azzaluma, kin cuce ni Sakina, kin zalunce ni. Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan iya zama a gidan nan ba.
Sai ki ci gaba da zama da shi.
Lafiya?
Me haka kuma? Me faru? Kin taho kuma kina kuka ba sallama ba ki kula kuwa ba.
Abba, Sadiq ne ya aure ƙawata Sakina.
Shikenan kuma sai kika kamo hanya kika dawo mana gida dan ya auri ƙawanki?
Kuma ya muku shari wai kun ga umarce shi ya aure Sakina.
Kwarai. Babu sharri a cikin wannan magana. Mu muka sa ya auri ƙawarki. Mun yi haka ne sakamakon irin kunci, tashin hankali da rashin jin daɗi da kike kawo mishi a wannan gida nashi. Maslaha, hanya da za a gyara al'amarin shine ya auri ƙawarki.
To yanzu Hasiya, wai in tambaye ki, ko roki yayi ko kuma ke ne kawai kika kamo hanya zakai zakai kika taho mana gida?
Ba koro ne ya yi ba, ni ba zan iya zama a gidan ba ne.
Kul! Ƙarya kike, ba ki da ɗaki a gidan nan. Ki tashi ki koma can gidan mijinki da ɗakin keke, ki nemi lahirarki a can ki masa ladabi da biyayya. A nan ba mu buƙatar ki, ba ku da baki da hurumi a gidan nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kin banza, kar ki bata ta tattara ta tafi. Ko raka ta ba za ki ba. Da kanki zaki tafi, kanki zaki tafi.
Ba guri ma a nan. Ba guri.
Da Allah ki ma Abba magana.
A'a, ke kin kanki kin san ba guri a nan gidan. Da haka muka yi ma iyayenmu kika ganna a nan. Biyayya fa muke yi mu ma iyayen namu. Haba ɗan nan.
Na kwana.
Lafiya, lafiya kalau.
Salama.
Sannan mu.
Daman na ce bari in zo sanar da kai abin da yake faruwa ne.
Na.
Abin da yake faruwa ne tsakanina da Asiya. Wato Asiya tana ta min abubuwa marasa kyau kuma ina ta haƙuri saboda ina son zumunci ya ɗaure. Kawai na shigo gida sai na same ta da wani ƙato a gidana a kan gadona. Shi ne na kasa controlling kaina har na sake ta saki ɗaya.
Wa iyazu billahi. Haka ne. Sadiq, ban ga laifinka akan wannan hukunci da ka yanke ba. Saboda laifin da ta yi babban laifi ne. Allah ya kiyaye. Babban laifi. Kuma wannan hukunci da ka yanke ni ban ga laifinka ba. Ba komai.
Na gode. Sai an jima.
Sai an jima.
Zaɓin iyaye ne, zaɓin iyaye ne, zaɓin iyaye ne, ba za